الحمد لله رب العالمين كما يحب الله ويرضى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ورسولنا وشفينا نبي الله رسول الله خاتم النبيين إمام المرسلين أفضل خلق وخير البشرية محمد الأمين مصطفى محمود، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وأزواجه طيبات المطهرات أمهات المؤمنين وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwan musulmi, ‘yan uwan addinin Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah mahalicinmu, abin bautanmu, wanda ya rayar da mu, ya waye gari da mu lafiya, kuma ya ba mu dama da sukuni mun halarci sallar asbahi cikin jam'i tare da ‘yan uwanmu musulmai. Ubangiji Allah ya karɓi wannan sallah tamu, ka yadda da ita, ka ɗaura ta kan mizaninmu yau malkiyamati. Allah ka ba mu ladan halattan wannan falala na salatul jam'i, kurakuranmu Allah ka yafe mana. Ubangiji Allah, yau ka shigar da mu wunin Laraba. Ubangiji Allah, ka ɗayyaba rayuwanmu da rayuwan ahalinmu. Ubangiji Allah, muna roƙonka wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka fi mu sonta. Ubangiji Allah, ka baiwa wannan ƙasa nutsuwanta da hayyacinta. Allah ka zauna da wannan ƙasa lafiya. Dukan masu neman tada zaune tsaye da hargitsi da yamutsi na wannan ƙasa, Allah ka yamuce su. Allah ka maida musu niyyansu mummuna, a waje suke ko a cikin gida, ya Ubangiji Allah. Amma ba'adu, bayan haka, yawan musulmi, nasihatuna al-yawma khasatan, nasihar mu na wannan hantsi takacecciya ce kuma ta gamayya ce, ilal ulama'i wa du'atul islam, ga wasu malamanmu, musamman ma masu kira da muryar addinin musulunci fi watsanina Najeriya, a cikin wannan ƙasa mu Najeriya, wa ma tajri bainahum, irin abubuwan da yake gudana tsakaninsu. Yasubbuna ba'dhum ba'd, sashinsu na zagin sashinsu, zagi, sabba yasubbu, ma annahum yad'una ila Allah wa ila kalimatillah. Duk da cewa wa'annan irin malamai suna da'awa, suna ikirari cewa su ma suna kira ne zuwa ga tafarkin Allah, zuwa ga fiyayyen kalmar nan ta Ubangiji Allah wanda babu irinsa, shine kalimatul la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani malamin addinin musulunci da baya ikirari cewa yana ƙarƙashin kalmar la ilaha illallah, babu shi. Wa min bayni aydihim kitabullah wa bi sunnati rasulillah. Tsakanin hannayensu kuma gaba gare su ga Alkur'ani izib 60, ga kuma kutubu sitta wanda suke bayani ga sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fi tahti kalimatin wahidatin kama kulna, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaga a nan ado ta kai ado, siffa ta kai siffa, alolanku iri ɗaya, iƙamanku iri ɗaya, sallanku iri ɗaya, abun bautanmu guda ɗaya shine wahidul qahar, la ilaha illallah, annabinmu manzonmu Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma abu mamaki, ɗaukakken siffar nan ya ku malamanmu bai ƙare a wannan wuri ba. Bayan kasancewar mu musulmai, Allah ya fifita mu akan dukkan al'ummu. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ko wannan aya muka ɗauke ta, ita kadai ta isa ta gamsar malami ya amsa sunansa na malami, mukhlisan liwajhillahi. Don menene?
Don ya tsinci kansa cikin fiyayyen al'umma. Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas, kun kasance daga cikin fiyayyen mutane, har ma ta'amuruna bil ma'rufi, kuna umarni da ababuwa masu kyau. Malami, kai malami ne, an san ka da malanta, gashi kana kira ga addinin musulunci, wuta a kunne, talabijin a daure, ƙirjinka da waɗansu na'urori, saboda sautinka ya kai nesa. Ta'amuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari, alhali kuma lokacin guda an umurce ka, an siffanta ka da nagari mai hana abin ki. Allah ce ulaika humul muhtadun, ulaika humul muflihun. Waɗannan bayi, irin waɗannan al'ummu su ne masu rabauta. Ha'ula'i kuma duk da cewa wannan siffa ya tabbata, humul ladina yaqula fi sha'anihim, kuma su ne waɗanda Allah ya faɗa a cikin al'amarinsu, wa darajatihim, Allah ya fifita darajansu. Me Allah ya ce? Innama yakhsha Allah min ibadihi ulama. Ka duba jama'a daraja. Masu sauraro, in Allah sa ka nutsu kana sauraron mu da kunnen basira, kunnen ciki da waje, duk da wayancin sifofi na musulunci da na malanta da kuma kira ga Allah zuwa ga kalmar la ilaha illallah da kuma imani da Allah, da Allah ya fifita mu al'umma dukkan al'ummun da suka wuce gaba ɗaya, har yanzu Allah ya ce ya zaɓo malamai. Akramakumullah, irin ku ake gaya wa wannan magana. Me Allah ya ce? Inna ma abin sani yakhsha Allah min ibadihi ulama. A dukkan bayin Allah babu mai tsoron Allah kamar malami. Wannan shine fasara. Dukkan bayin Allah babu mai tsoron Allah kamar waye? Kamar malamai. Amma ka sani ya kai malami, inna Allah lallashi Ubangiji azizun kuma mabuwayi ne, gafurun kuma mai gafara ne. Wa qawlihi subhanahu wa ta'ala, Allah ya sake cewa innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum. Innamal mu'minun ikhwatun. Allah mai girma da ɗauka ya ce abin sani kawai muminai sashinsu ‘yan uwan juna ne. In an ce wannan mutum musulmi ne, mumini ne, to yana son junansa. Allah ya ce ku ‘yan uwan juna ne kuma masoyan juna ne. Fa aslihu baina akhawaykum, ku inganta tsakanin junanku, kar ku barnanta tsakanin junanku, shine kishiyar maganan ko. Fa aslihu fala tufsidu, fa aslihu wala tufsidu bainakum, antum ummatan wahidatan, abban wa umman, dinan wa rabban wa rasulan. Summa qala Allah tabaaraka wa ta'ala innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Jama'atul muslimin, wannan magana duka masu cin riban wannan magana in sun tsaya a matsayinsu na malamai, in sun tsaya a matsayinsu na masu kira ga addinin musulunci, in sun tsaya a matsayinsu na masu tsoron Allah, babu masu cin riban wannan irin siffofin nan illa ha'ula'il ulama aw tilkal ulama. To jama'atul muslimin, kun ga dai kaɗan daga cikin abin da olon naku ya tsamo muku a cikin Alkur'ani a matsayin mutum musulmi, mumini, salihi, har ya kai matsayin malami, kuma a ce a malamin ma mai kira ga addinin musulunci. Kun san ba kowane malami ba ne ke wa'azi, ba kowane malami ba ne. Mu ba wa'azi muke yi ba, tunatarwa ne. Manya-manyan malamai, shehunai, doktoci, furososhi su ne masu kira, su ne masu wa'azi. Mu kwaikwayonsu muke yi, amma ba da ka ba. ‘Yan uwan musulmi, a irin wannan nufa, irin waɗannan malamai ne Allah yake musu magana.
Darajansu da matsayinsu da fifikonsu. Allah ya ce saboda haka ya kusu musulman farko da musulman yanzu da musulman ƙarshe, aljanunmu da mutanenmu, Allah ya ce tunda mu ‘yan uwan juna ne mu inganta tsakaninmu, wa atasimu bi hablillahi jami'an, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ya ku musulmai, wannan kira na umumiyan ne, general statement li kulli muslimin aw muslimatin jinnan wa insana. Me Allah ya ce? Wa atasimu, kurunguma, ku makale, ku kama hablillahi, igiyar Allah, jami'an dukanku, wala tafarraku, kar ku rarraba, wannan sashi na zagin sashi, wannan malami yana tsinewa wannan malami, wannan musulmi yana tsinewa wannan musulmi, waccan musulma tana tsinewa waccan musulma. A'a, wala tafarraqu bainakum, bi ma'ana uzkuru, ku tuna mana ya ku bayin Allah, ni'matallahi alaikum, ni'iman Ubangiji da Allah yayi muku. Anan uzkuru ni'matallahi alaikum, ni'matal islam, ni'matan nubuwa, ni'matar risala. Ku duba mana ni'iman addinin musulunci a sauwaƙe. Ka samu musulunci a gidanku, ba zagi, ba kushe, balle yaƙi, cikin ruwan sanyi kawai ka tashi an haife ka musulmi, an karɓi jaririnka a mahaifar mahaifar jatima a musulunci, an rene ka a musulunci, kai baka san ma a duniya an sha wahala gwagwarmayan kafa musulunci ba. Uzkuru ni'matallahi alaikum. Ai da kafin addinin musulunci ya zo bayan ƙasa, an yi gwagwarmaya, an yi ɗauki ba daɗi. Bayan da addinin musulunci ya zo shekara 23, annabi mu manzon sallallahu alaihi wasallam ya gwagwarmaya ba dare, ba rana, ba rani, ba damuna, ba bazara, ba bulaguro ne, a gida ne, 23 sanatan. Su sai na Abubakar Siddiq, su sai na Umar bin Khattab, su sai na Usman bin Affan, su sai na Ali bin Abi Talib, su Abdullahi bin Mas'ud, su Abdullahi bin Abbas, su manya-manyan sahabbai da mabiyansu, su suka kafa addinin musulunci wajen taimakawa manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah sarki, ba mu san quality da quantity na musulunci ba, shi yasa muke wasa da musulunci. Kana zuwa Makka watakila, ya ke yar uwa mai sauraro ko dan uwa mai sauraro, don Allah ka ba da hankalinka. Watakila ka sha zuwa Makka, Makka da nawa, Makka nawa, umra da hajji na ni ba zan ƙirga su ma, alhamdulillah. Watakila kana kai ziyara masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙwarai da gaske, kullum na je Maka sai na kai ziyara. Watakila kana zuwa Baqiya, watakila kana zuwa ziyaran Uhud. Kai namiji da kai nake magana, ina fata watakila ka kai ziyara inda ake cewa Uhud. Ba mamaki ma bai san Uhud din ba, zai je dai dan taxi ya saukar da shi ko a saukar da su a bus, ya hau dutse ya yi hoto, ya yi hoto, sai ya sauka ya zo maka. Yau mun je Uhud, ga hoto na Uhud. Ba wannan shine manufa ba. Menene Uhud? Huwa jabalun min jibalil Madina, dutse ne daga duwatsun Madina, ɗaukakken dutse ne mai daraja inda Allahi wa inda Rasulillah. Saboda magana kyari kai mana maganan malamai kuma ka kawo maganan Uhud ba. Misali ake so a baka da Allah ya ce uzkuru ni'matallahi alaikum. Ni'iman addinin musulunci ba abun wasa ba ne. Wannan dutsen Uhud ɗin da kaje, karkashinsa akwai gangare inda aka kewaye da raga-ragan ƙarfe mai ƙarfin gaske da wani yankin bulo-bulo da ƙofofi.
Nan gurin rana ɗaya tilo aka kashe sahabban manzon Allah guda 70, mahaddatan Alkur'ani na hannun daman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda a girka addinin Musulunci ala wajhil ardi. Rana ɗaya aka kashe su 70 shuhada min gazwatil Uhud. Kaga irin gwagwarmayan da aka yi kafin a kafa addinin Musulunci ta tsayu a tsayuwanta na mai daka ila yawmal qiyamati. Shi yasa Allah ya goranta mana, uzkuru ni'matallahi alaikum. Ku tuna mana, ku sani, ku tambaya irin addinin Musulunci ne ya zo mana a cikin sauƙi. Yanzu kuntum a'da'an fa'allafa baina qulubikum. Da kafin addinin Musulunci ya zo, mun kasance ‘yan adawan juna, ‘yan ƙiyayyen juna, mayaƙa da tsakaninmu, mai ƙarfi ya danne murar ƙarfi, ya yi masa ƙwace, ya zubar jininsa, ya karye shi, ya yi gaba, ba mai ce masa uffan. Ana cin kare babu babbaka, in ji Malam Bahaushe. Falamma arsalallahu fa ba'asa nabi'ihi wa rasulihi Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa arsalallahu nuran ala nurin ila wajhi al-ard. Shi yasa muka samu addinin Musulunci cikin sauƙi. Fa allafa baina qulubikum, Allah ya hada zukatanku akan wancan kalmar da muka faɗa, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dan uwan musulmi, daga wani gari kake? Yar uwan musulmi, Allah sarki, musulmi ne fa, abokanin juna. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Uzkuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum fa asbahatum bi ni'matihi ikhwana. Ya ɗan uwan masu sauraro, wannan aya tana karantar da mu tarihin addini da ni'iman addinin Musulunci. Amma abun bakin ciki, bayan da addinin Musulunci ya zo bayan ƙasa ta kahu, ta zama ni'ima, yau 2024, 1446 hijira, a Afirka ta Yamma, a Afirka ta Yamma ma a ƙasar mu Najeriya, a Najeriya mu yau arewacin Najeriya ana so a mai da hannun agogo baya. Malamai ne akan mimbari suna zagin malamai ‘yan uwansu saboda ɗayan wata buƙata, saboda ɗayan fahimta ya bambanta, saboda ɗayan ra'ayi ya bambanta, saboda ɗayan siyasa. Wannan shine magana. Kuma abin da muke faɗan nan ba goyon bayan wani muke ba, goyon bayan abin da Allah da manzo ya faɗa. Ka duba ayoyin da muka jera maka. Malami, kana zagin malami ɗan uwanka har da kama suna. Ko jiya shi darasin da na yi kenan, amma darasin mu na jiya na gani kamar ba ƙoshashe ba ne, don mu sake reinforcing nashi da wayannan ayoyi. Ni Baba Gana Kyari ba na kama sunan mutum ko malami cikin nasiha ta ko wa'azina. Don menene? Jiki ne magayi, in halinka ne ka tsamo ka ɗauki rabonka. In ga na ambaci sunan mutum illa bil khairi, in dai kai abin kirki zan kama sunanka karara, don kai makaji ba abin da za ka yi mun a littafi na babu abin da za a rubuta illa alkhair. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, uzkuru akhikum, ku ambaci al'amari na dan uwanku musulmi a cikin al'amarin da aka sani mai kyau da ya aikata. Saboda haka ku har kuna kama sunayen ɗan uwanku, shi yasa Allah mai girma da ɗaukaka yana ta'ajibinku. Allah yana mamakar da ku, yana ba ku mamaki. Ya ku irin wa'annan malamai, me kuke nema a duniya ne? Ka zagi malami ɗan uwanka akan mimbarin juma'a, ka zagi malami ɗan uwanka a majalisarka na karantarwa, ga Alkur'ani gaba gare ka, ga hadisai gaba gare ka, wayannan ayoyi duka ka haddace su, amma abin mamaki ka kama sunan malami ɗan uwanka zage shi da mummunan sifa. Yau malaman mu ku sani, duk yayin da ka ɗauko siffan wani malami kana zaginsa, yau an waye gari Shaidanu a social media za su ɗauko foto fuskokin wa'annan malamai sai su jera a gabanka. Kai kana magana ga malaman hotonsu automatically da su kake. Kaga wata sharri. Allah ya ce ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Ata'muruna an-nasa bil birri. Da wake wannan magana? Da malamai, da malami. Allah ya ce shin kwayi umarni ku ce ku malamai ne, a yi sallah, a yi azumi, a ji tsoron Allah, akwai kwanciyar kabari, akwai tashin kiyama, akwai karɓar littafi, akwai tsallake siraɗi, akwai kaza, akwai kaza, a yi kaza, a yi kaza. A ta'amuruna nasa bilbirri ayyuhal ulama. Haba ya malamai, ya za a yi tuya a manta da albasa? Ya za a yi tuka da warwara? Mu ji tsoron Allah mana. Wannan magana na Allah ne, ba na baba ga na kyari ba ne. Allah yana yi maka tambihi, a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum afala taqilun. Kaji magana tafsilan, afala taqilun. Ya ku irin waɗannan malaman mu, in don siyasa kuke yi ba halice ku don siyasa ba. In don kiyayya ake tsakanin musulmi da musulmi, babu kiyayya. In don ra'ayi kake, addini ba na ra'ayi ba ne. In rashin fahimta ne, ba haka ake warware rashin fahimta ba. Allah ya ce afala ta'qilun. An Abdullahi Ibn Umar, an Abdullahi ibn Amr afwan, radiyallahu ta'ala anhu, an nabi sallallahu alaihi wa sallama qala. An samu hadisi daga sayyidina Abdullahi dan Amru, ya jiyo da bakinsa da kunnensa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me annabi ya ce? Al-muslim man salima al-muslimun min lisanihi wa yadihi. Al-muslim an kawo shi da ma'arifa, musulmi na gaskiya, musulmi sananne inda Allahi wa inda Rasulillah, wanda kuma a kundinka an rubuta kai musulmi. In kana so ka amsa wannan suna, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce a gaya maka, man salimal muslimun shine wanda ya amintu, musulmai suka amince masa daga sharrin harcensa da sharrin hannunsa, min lisanihi wa yadihi. Wannan hadisi, Ustaz, doktor, ya sheik, arabta hadha alhadisi ma'rifatun jayyid. Na tabbata ka san wannan hadisi. Kana ciki ko baka ciki, sai ka yi wa kanka dabara mai shiga rijiya. Tambayansa aka yi fa, ja'a rajulun ila nabiyillahi sallallahu alaihi wasallam faqala ya Rasulallah man huwa almuslim. Yanda aka samu hadisin kenan, tushen hadisi. Ja'a rajulun, duk lokacin da hadisi aka ce maka ja'a rajulun, inda musulmi ne wannan to sahabi ne. Duk duniya yanzu babu darajarsa, babu mai daraja irinsa. In ka ji a hadisi an ce ja'a rajulun ila rasulillah au ila nabiyillah, live program ne, wani mutum ya zo gurin manzon Allah, sai ka saurari hadisin. In dai musulmi ne to sahabi ne. Sai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya manzon Allah, waye ne musulmi? Kada tambaya na akwai wani abu a cikinsa? Ba bai san musulmin ba ba. Man huwa muslim haqiqiyan, waye musulmi na ƙwarai? Ai ya sani mutum ba zama musulmi ba sai imani da kalman ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah salawatullahi wa salamuhu alaihi. Haka wannan musulmi ne, ya san da wannan, ya wuce wannan. Alayhi salatu wassalam ya ce masa al-muslim man salima al-muslimun min lisanihi wa yadihi. Musulmi na ƙwarai na gaskiya shine wanda musulmai sun kuɓuta daga sharrin harcensa Da sharrin mai ɗinsa, da sharrin hannunsa. Hannunsa amincacce ne, harshensa amincacce ne. Ala ikhwanihi muslimuna wal muslimat. Wa fi riwayatin man salima nasa. Riwayan biyu ne. Dama ai musulmai suna da kishin junansu. A'a, ba ma musulmi dan uwansa ba. Al muslim man salima nasa bilisanihi wa yadihi. Hatta wa'anda ba musulmai ba, musulmin kirki baya shiga hakkinsu ko a harcensa ko a hannunsa. Wal muhajir man hajara man nahallahu anhu. Wane ne muhajir? Wanda yake kauracewa abin da Allah da manzonsa suka hana insa. Kaga mun samu nudda biyu. Musulmi baya zagi musulmi dan uwansa, ba ma malami ba fa. In dai ka zama musulmi kirki, ba za a same ka da ashararanci ba, ba za a same ka da annamimanci ba, ba za a same ka da gutsiri tsomi akan musulmi dan uwanka ba, ba za a same ka da giba ba, balle zagi, balle batanci. Yau kuma a arewacin Najeriya malamai ne sanannu da rawani da saje da gemu suna dannawa malamai ɗan uwansu ashar. To jama'a, babu to kada warwara. Ita gaskiya gaskiya ce, dole a faɗe ta. Wal muhajir man hajara ma nahallahu anhu. Abinda Allah ya hana ka ka kaurace, to kai ne muhajir. Yan uwa musulmi, la budda fi hadhihi yahtaju ila nazariya. Lalle irin wayannan batu ya kamata mu yi nazari akai. To wayannan su ne wallahi abin da yake ce mana towa ƙwarya a matsayinmu na musulmai mabiya. Bari ka ji kaɗan daga cikin abin da waɗansu suke faɗa. Billahi fasma'u min ba'di aqwal yakhruju min fami ba'di ila ba'dihim. Ka ji irin kalmomin da yake fita a bakin wasu malamai a Najeriya a yanzu akan wasu yan uwansu. Wani malami da sunan malanta yana kan mimbarin Juma'a, ina da bidiyon ka, ba ƙarya nake maka ba, yana cewa kai ɗan shegiya. Malami ke wannan magana ba, babban malami ba, kai ɗan shegiya, ka bar malantan ma, uban waye ne ya sa ka malantan? We have your video, muna da bidiyon ka da hoton ka, live program. Kuma malamin nan ba a nesa yake wannan aikin ba. Don Allah, don girman Allah, ka dubi wannan kalmanka, ɗan shegiya, ka bar malantan mana, uban waye ne ya sa ka? Jama'a, don Allah, magana nan bai yi nauyi ba? Saboda Allah muke tambayan ku, kuna sauraron mu, magana nan ba ta yi nauyi ba? Ko bawan gidanku ne ka faɗi wannan magana, ɗana ba zai ci to ya ƙoshi ba. Kai ɗan shegiya, ka bar malantan mana, uban waye ya sa ka? Wallahi malami ne wai yana kan mimbari, ga bidiyon sa muna tare da shi. Ba na kama sunan mutum, amma Allah ya sa wannan sako ya ji kunnanka kuma ka nutsu ka duba. Anya malam, wannan magana a malanta yake, a musulunci yake, a karantarwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wannan yake? Anya kuwa malam ba a bar hanya ba? Wa qala ba'duhum, wani malami kuma a wani jiha yana gaya wa wani malami cewa unzur ila batnihi ka annahu mar'atun hamilatun. Yace ka dubi cikinsa kamar mace mai ciki da kare ke tafiya. Sai yaran social media suka kawo hoton malamai guda huɗu suka sa a gaban malamin da yake gaya. Wannan malami ne mahaddacin Alkur'ani ne sama da shekaru 30, kuma duk duniya an san wannan malamin, ba Najeriya kaɗai ba, kuma ɗan da'awa ne na fitan hankali. Amma yana ce masa dube cikinsa, ya ci ya ƙoshi, da kyar yake tafiya kamar mace mai ciki. Haka ka faɗa malam, mana da bidiyonka. Ya karɓi kuɗin shugaban ƙasa, ya karɓi kuɗin mutane. Jama'atul musulmi, wa ankaru qawl ila qawlin Wallahu yaqul atahasuduna nasa bima atahumullah. Akramakumullah, hasada ake yi? Wannan anya ba kyashi ba ne a cikin ni'iman da Allah ya wa dan wanka musulmi kuma malami, har kana kwatanta shi da mace mai ciki. Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmat rabbik. Shin ya ku irin wayannan malamai, kar ku manta fa Allah ne mai kason arziki tsakanin bayinsa. Ya ci ya ƙoshi, kai ne ka ciyar da shi? Akramakallah, ya kai dokta, ba kai ka ciyar da shi ba. Malamin nan sanannen malami ne, sai yan social media suka kawo hotonsa suka ajiye gaba, haka automatically da shi ake kenan. Malami ne da sana'a sana'a sana'a, ni na san sana'o'in da yake yi, kuma matashin malami ne, kuma ɗan da'awan sunna ne. An ce masa cikinsa kamar mace mai haihuwa. Ko a gama a can ranar tashin kiyama. Wa rajulun min Kaduna yaqul ha'ula'i zahabu ila ra'is daula akhazu malan kasiran. Wani kuma malami na san shi, ya san ni, akramakumullah, kai kaka faɗa bidiyon ka, mana da bidiyon ka, kana cewa wayannan malaman da ranar Alhamis wancan da ya wuce suka je ganawa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ka ce wai wayannan malaman sun shiga sun fita sun karɓi kuɗi, sarakuna sun karɓi kuɗi, sun karɓi kuɗi, sun fita sun yi gum. Malam, kai ka faɗa, mu ba masu wa'azi ba ne, abin da ka faɗa muke tantar da kai saboda ko ka gyara. Akramakumullah, ya Sheikh Kaduna, shugaban kasa nawa ya ba su? How many of amount? A wani banki aka biya su? A wannan ranar ne? Wani accountant ne, wani manaja ne ya biya su? A ina aka ajiye wannan kuɗi? Billahi allazi la ilaha illa huwa, an baya wannan tambaya gobe kiyama ba, wala tashin kiyama bai zo ba. Kuma malami ne kai, ka ce sarakuna sun karɓi kuɗi, malaman nan sun karɓi kuɗi. Wani malami ma kuma a Kaduna, ba zan faɗi sunansa ba, yana cewa wayannan malamai da suka tafi gaban shugaban ƙasa saboda a sasanta al'amarin ƙasa, ai ba irin su ba ne ya kamata su tafi. Kai ka faɗa, wanda da bidiyonka, ka ce wayannan malamai ba su ne ya kamata su tafi gaban shugaban ƙasa ba. Ni kan na ɗauka zai yi adalci ya ce ba su da quality and quantity ne. Na cewa kawai zai ce bai cancanta ba, zai ce ai ina ma da a ce kamar malam wane ne da malam wane ne. Ka ambaci sunayen malamai uku, mun san malaman nan da aƙidansu da matsayinsu. Da yake basira ya bata, a cikin malaman da ya ƙirga akwai babban malami na ƙasar nan daga cikin malamanmu, ya tura wakilinsa. A lokacin da yake magana, wakilin shine ke briefing din press conference a madadin sauran malamai. Basira ya bata. Malamin da kana cewa ina malam wane ne, shek wane ne, to shek din bai tafi ba, ya tura wakilinsa. Wakilin lokaci yana briefing din press conference, fitansu daga bila kenan, kun ce sun yi gum, sun faɗa. Amma alhamdulillah, alhamdulillah, wani malami har yanzu a Kaduna, su uku ne. Arewacin Najeriya duk babu shugaba, Najeriya babu shugaba, a Kano ma babu shugaba, babu jagora. Kai ka faɗa, anya kuwa magana haka yake? Babu shugabanni a Najeriya? A arewacin Najeriya malam ba shugaba? Haba malam, kar ka manta mana hadisin nan, ai kusa kusa ne, yaran islamiyya ma suna haddacewa: kullukum ra'in wa kullukum mas'ulu an ra'yatihi, ar-rajulu ra'i ala ahlihi. Ai kai ma malam yanzu tsaye wanda kai da na ga rawanin ka fari da gemunka da sajenka, inda ka tsaya nan kabbara ake maka malam, ashe kai ma shugaba ne. To yan uwa musulmi, irin waɗannan tuƙa da warwara ne yake gudana tsakanin malamanku a yau a Najeriyance. Saboda haka mu mabiya, mu fararen fula, mu ya aihon nasu, ina za mu kama? Saboda haka irin waɗannan ɓare-ɓare ba malanta ake talle ba, wa inna ma ra'ayi ne, son rai ne, hasada ne, ƙyashi ne.
Wallahi thumma tallahi, waɗannan malamai inda a ce an zaɓo su an sa su cikin ayarin masu ganin shugaban ƙasa, da baka ji muryar nan ba gum. Allah malam, kamar wanda ya riƙe kum. Ai kaza masu kum suka sa wannan itacen nasu ba sa magana, da wallahi shi ma haka zai fito da rawaninsa ya koma ya gefe yana danne aljihun nasa da ya faɗa in ji shi. Amma don baya ciki, kun ga irin abin da yake faruwa. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Iblisa da Annabi Adamu alaihi salam. Khalaqtani khalaqtahu min tin wa khalaqtani min nar. Ya jama'atul muslimin, ya ku malamanmu, wannan sako ne zuwa gare ku, ko kwa gyara. Mabiyan wayannan malamai, ku duba matsayin malaman naku. Ga ayoyi da hadisai zan bar ku da su. In ba gaskiya ba ne, kwa fita ku ce wayannan ayoyi mansukhai ne, wayannan ayoyi ba muhakkamai ba ne, waɗannan hadisai ba daidai ba ne, amma su sun sani daidai ne. Jama'atul musulmin, ƙarshen magana ta, ƙasan da malamai da suke sunan malanta suna yin jifa'i da yarfai da zagi da mummunan kwatance irin wannan ga malamai ‘yan wasu, ƙasar nan ina za samu nutsuwa ta zauna lafiya? Allah ya sauwaka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kaseeran min adh-dhanni inna ba'da adh-dhanni ism wa la tajassasu ولا يبغض بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأخذ لحم أخيه ميتا فكرهتموها واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
الفكر يا إنسان لو أطلقته سبحانه رب عظيم ملكه هذا ويفنى كل ذي سلطان.
Ba. Mutane.